Assalamu alaikum jama'a. A yau za mu kawo muku wani sabon littafi mai suna ‘Yar Dandi Ce, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Babban hotel ne wanda ya shahara, ya kai ya isa, ya ƙasaita. Yana ɗaya daga cikin hotels ɗin da mafita yawan mutane na Najeriya suka san shi. Mutanenmu na Kaduna kuwa ya zamar musu abin alfahari, kasancewar duk faɗin Kaduna babu hotel ɗin da ke tashe a halin yanzu kamar shi. Hotel ɗin ya yi suna iya suna, kasancewar shi ɗin ƙayatacce ne iya haɗuwa. Kama daga bakin gate har zuwa cikin harabar hotel ɗin. Wasu labaran ma sai in ka shiga cikin ɗakunan hotel ɗin, sannan akwai tsaro ainun a hotel ɗin. In taƙaice muku, duk wanda ka gani a hotel ɗin to tabbas yana da abin hannu ne, domin hotel ɗin na masu hannu da shuni ne. Direct dancing hall na nufa, inda na ga haske fayau kamar rana, duk da kuwa tsakiyar dare ne, don aƙalla ana neman 12 AM ne, amma kai ka ce tsakiyar rana ce. Hall ɗin na da matuƙar girma. Kafin na kai ga ƙarasowa cikin hall ɗin, ƙarar waƙar Naira Marley mai taken Come On ta fara mini amsuwa a cikin dodon kunnuwana, saboda manya-manyan sifikun da duka a falon ba na wasa ba ne, in ba ka yi a sannu ba hatta da ‘yan hanjinka sai sun amsa. Tsakiyar filin hall ɗin kuwa ‘yan mata da samari ne ke ta aikin shashewa. Duk macen da ka gani a filin babu suturar arziki a jikinta, daga masu pant da bra sai masu ‘yar yaloluwar riga, wasu pant ne kawai a jikinsu sai ‘yar bra wadda ita ƙwara babu, wasu ma zan iya cewa tsirara suke, saboda kaf ilahirin surar da Allah ya ma ‘yan matan a bayyane take, kama daga kan nono har zuwa kan ɗuwawuka. Kansu ya ji gashin doki, suna rawar mazan nata rungumo su suna tallabo su, suna mammatsa musu nonuwa. Daga gefe kuma wasu ne a tsaye, maza da ‘yan matan su, sai rungume rungume suke yi, wasu kuma na tsotsar harshen juna suna shafar jikin junansu, wasu kuma mata ne ke ta rungumar ‘yan uwansu mata suna ‘yan taɓe-taɓe da tanɗe-tanɗe, wasu kuma na zazzaune a kan ƙayatattun kujeru da aka ƙayata hall ɗin da su. Kujeru ne na alfarma da tebura na alfarma a duk tsakiyar kujeru guda biyu, wasu kuma uku, wasu huɗu. Jama'a ne taƙam a gurin, babu matsugunni, duk kujerun sun cika saura ‘yan tsirarun, babu mutane. Kowa ka gani da abin da ya dame sa. Wasu teburansu cike yake da kwalaben giya, wasu kuma cike da kwalaben codeine, wasu kuma tukunyar shisha suka sa a tsakiyar teburansu sai aikin zuƙe suke yi. Wasu drinks kawai suke sha suna kallon wasu raye-rayen da ke tsakiyar filin, kasancewar ta ko'ina akwai yalwar haske don ba a ɗauka wuta, in ma an ɗauke ko second ba a yi za a kunna gen. Ta ko'ina sai walwal kake gani, ga wasu flowers masu kyau da ƙyalli, su ma wuta kawai suke fitarwa. An matuƙar ƙayata hall ɗin da abubuwan ado iri daban-daban. Ma'aikatan hotel ɗin na ta zagaye mazansu da matansu, kowannensu sanye yake da riga mai tambarin sunan hotel ɗin. Suna zagaye ne saboda masu buƙatar wasu abubuwa, don har haya-hayar shisha a nan suke bayarwa. Na yi amfani da sunan hotel ɗin ne kawai, but babu shi a Kaduna. Daga gefe na hango wasu mata su uku zaune a kan kujeru, sun yi wa tebur ɗin tsakiyarsu da'ira. Tebur ɗin da ke tsakiyarsu cike yake da kwalabanin codeine sun fi kwalba 20, kowacce da irin sunanta, sai drinks iri-iri, sannan sai bags ɗinsu guda uku a kan tebur ɗin, kowacce bag ɗinta na gefenta. Dukkaninsu sun sha sun yi tatil, sai slow kawai suke yi, a make suke. ‘Yan matan matasa ne masu jini a jika, sannan masu daɗin harka. Ɗaya a cikinsu 20 years, sai ɗayar 19 years, ɗayar ce ƙaramarsu, ba za ta wuce 17 years ba. Ta cikinsu ‘yar 19 years ɗin ce baƙa, su biyun farare ne tar, amma ‘yar 17 years ɗin ta fi haske. Gefensu akwai kujera safaya da babu mutum. Daga gani gun zaman masu special ne, domin kuwa kujerun da suke zaune ba ma irin na kowanne ba ne, sannan sun ɗan yi nesa da mutane. Zan iya cewa kusan a keɓance ma suke da security guda biyu masu tsaron su, suna sanye da kayan sojoji. Ba su bari kowa ya ƙaraso gare su, duk da kuwa maza da yawa na Kawo musu hari, amma ba su samun damar ganin su. Suna zaunensu sai slow kawai suke yi suna hango komai da ke gudana a hall ɗin. Duniya ta musu daɗi. Duk cikinsu babu mai suturar arziki, dukkaninsu kyawawan mata ne. Kai daga gani ka san babu alamar wahala a tattare da su. Hutu da jin daɗin duniya ya samu matsuguni a tattare da su. Na fahimci masu iskanci mai lasisi ne, duk da cikin mata ukun nan mace ɗaya ce ta ja hankalin fiye da tunanin mai karatu. Kyawunta ya ɗimauta ni da gigita ni, na fara ƙoƙarin losing memory na. Kallo ɗaya za ka mata ka san mai kyau ce. Kyawunta ne ya wuce kyawun in taƙaita muku, hatta da mace in ta kalle ta sai ta ji sha'awarta. Ita ce young a cikinsu, wato ita ce mai 17 years ɗin a cikinsu. Ga zallar yarinta ta bayyana a tattare da ita. Ɗanya ce shakaf, sannan tana da ƙaramin jiki, duk da ita ba siririya ba ce, ina nufin jikinta kyankyan yake, irin su in baka yi da gaske ba, ba za ka iya gano shekarunsu ba. Yanzu haka sai ka yi mata kallon 'yar 15 years alhalin 17 years take, ko za ta kai 30 years a haka za ta tsaya, ƙyamƙyam take. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba, Allah ya yi halitta a gun yarinyar nan. Zan iya cewa ban taɓa ganin mai kyawunta ba duk duniya sai yau. Fara ce sol, babu alamar wani colour a jikinta sai fari. Kai daga gani ka san farin nata natural ne, babu algush. Duk da a zaune take, hakan ba hana na gano ita ba doguwa ba ce, ita ba gajeriya ba ce, wato 'yar madaidaiciya ce. Sannan wuyanta a cikakke yake da nama, babu alamar rama a tattare da ita, ko alamar ƙashin wuya babu a wuyanta. Shape ɗin fuskarta ya dace da yanayin wuyanta, kai ka ce ita ta yi kanta don kyau. Goshinta akwai tambarin H, tambarin ya yi baƙi ƙirin, ya matuƙar mata kyau. Suma mai yawa ta samu matsuguni a fuskar tata, hakan ya bani tabbacin ita gargasa ce, kasancewar ta ko'ina suma ta kwanta luf a kan fuskarta da jikinta. Gashin girarta sun haɗe da junansu. Tana da yalwar idanuwa, wato tana da manya-manyan idanuwa, kai ka ce za su faɗo ƙasa. Ga wani gashin ido da ya yi ma ƙwayar idon nata ƙawanya. Hancinta dogo ne ɗan siriri kamar fensir, bakinta ɗan tsit kamar gidan tsutsa. Leɓɓanta jajawur suke, kai ka ce jan baki ta sa masu ɗanƙo, tsabagen kyau ne. Bakinta ya dace da hancinta, komai nata ɗan tsit. Ga saje da ya yi kwance a gefe da gefen fuskarta. Tana fa yalwar gashi a fuskarta, gashin ya kwanta luf. Girarta ta haɗe da juna saboda tsabagen sumar da Allah ya wadata ta da shi. Kallo ɗaya za ka mata, ko ba a gaya maka ba za ka san cewar ita ba Najeriya ba ce, Allah ne dai masani. Ta gefen idonta na dama na hango wani tambari red kamar shape ɗin heart, amma sai ya karkace bai ba da shape ɗin heart ɗin ba. Wannan tambarin ba ƙaramar ƙara ma fuskar ta kyau ya yi ba. Rigar da ke jikinta red ce, ta dace da skin ɗinta, sannan ta bayyanar da surar jikinta ainun. Hakan ya sa na gano ita ɗin tana da ƙirar jiki mai kyau, wato ɗirarriyar mace ce faɗawa a mujalla. Direct idona ya sauka akan nonuwanta, duk rabinsu a waje suke kasancewar rigar da ke jikinta mai bayyabar da ƙirji ne, wato mai gidan bra. Nonuwanta a tsaye suke ƙiƙam suna zagin mai kallo. Tana da babban kan nono, wato nipple ɗinta babba ne don shaɗinsa ya fito raɗau ta saman rigar da ke jikinta, sannan babu bra a jikinta. Wannan rigar ita kaɗai ce a jikinta, wadda ko cinyoyinta ma bata gama rufewa ba. Duk da a zaune take, na gane tana da manya-manyan ɗuwawuka, sannan tana da faɗin ɗuwawu, wato hips, don ta cika kujerar da take zaune taf. Na fuskanci ƙibar kasa gare ta dan cikinta ma a shiga yake, kai baka yi tunanin ma akwai ‘yan hanji a ciki ba. Duk cikinsu ita kaɗai ce ke sanye da gyale, don haka ban samu damar ganin sumar da ke kanta ba. Sai dai akwai yalwar suma a goshinta. Ta yana kanta da gyalen da ke kanta sosai, ko silin gashinta babu a waje. Dukkaninsu hankalinsu na kan raye-rayen da matan filin ke yi. Baƙar da ke cikinsu ce rabin hankalinta na kan hall ɗin, rabi na kan wannan mai kyawun, sai satar kallonta take tana hararta. Ita kam sam hankalinta ba kanta ma bata ma san tana yi ba. Wani ɗan dando ne na hango direct inda suke yawo. Sanye yake da jallabiya fara sol, sai mayafi da ya yafo. Kai daga ganinsa ka san ɗan daudu ne.
Dogo ne shi sosai sannan yana da kyau ainun, amma ya ci uban bleaching. Tafe yake yana rangwaɗa kamar mace, hannu riƙe da handbag mai mugun kyau, ƙafar shi sanye da flat shoe irin na mata kalar shuɗin kalar bag ɗin. Direct inda suke ya ƙaraso, sai karairaya yake yana lanƙwashe-lanƙwashe, fuskarsa duk ƙarafu ne. Wato yana da ɓulin hanci da ɓulin ƙasan baki da ɓulin gefen kumatu da saman gira. Tun kafin ya ƙaraso inda suke duk suka zubo masa ido, kowaccensu fuskar cike da take da murnar ganinsa. Cikin ƙwarƙwasa da kisisina ya fara magana, "Hajiya Hilwa ikon Allah, Hajiya Hilwa uwar ɗakina," ya faɗi idonsa na kan kyakkyawar cikinsu, wato ita ce Hilwa ɗin kenan. Zuba masa yum yum eyes ɗin ta yi, kana ta sakar masa murmushi, hakan ya bata damar gano tana da dimple ɗin kasan gemu, wato dimple ɗinta ba na kumatu ba ne, na gemu ne. "Kankana ya ne?" Cewar ɗayar farar cikinsu bayan Hilwa, wato mai shekaru 20 ɗin kenan. Wani irin ƙwarƙwasa ɗan daudun ya yi ya fara far da idanuwa, ya haɗa da ‘yar shewa da muryarsa mai kama da mata ya ce, "Gaisuwa nake Hajiya Amal ‘yar minista, ga ki ga Hajiya Kamila ikon Allah, ga uwar ɗakina Hilwa kuma a gefe sai slow take, da gani a buge take. Kai ya ɗau caji." Ya ƙarashe maganar yana watsa hannunsa biyu, duk suka kwashe da dariya har da tafawa, amma ban da wanda aka kira da Hilwa ɗin, sai bin su take da lamsassun idanuwanta. Jinta kake yi kawai tana yawo ne a tsakiyar sararin samaniya. "Kankana zauna mana, yau baka zo on time ba, hope dai ka zo min da mayyar